Tana amfani da maganin planning, kuma yanzu gashi an sake ta, ila kuma al'adarta ta tsaya. To ya za ta yi wajen idda? To daman iddar mata a iri uku ce. Ko dai ta kasance mace ce wacce tana jinin al'ada, jinin al'adar ta bai yanke ba saboda tsufa ko saboda wata larura da ta same ta ta daina yin al'ada gaba ɗaya. To wannan matar duk da take al'ada bata daina al'ada ba, bata kamu da wata cutar da ta sa al'ada ta yanke ba, to wannan za ta yi idda ne da jinin al'ada. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Sai matar da jinin al'ada ta yanke saboda tsufa ko kuma saboda wata lura da ta same ta, idan to gaba ɗaya ta daina al'ada, to wannan iddata shine wata uku. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathata ashhurin wallahi lam yahidna. Da waɗanda suke sun yanke ƙauna saboda sun yanke fidda ƙauna daga samun daga yin jinin al'ada saboda tsufa, ko kuma waɗanda suke ƙananan yara ne ba su fara jinin al'ada ba amma sun yi aure an sake su, to waɗannan fa iddatuhunna thalathatu ashhur, da ce idda su wata 3 ne. Sai kuma matar da aka sake ta da ciki, to wannan ita iddar ta shine ta haihu. Da zarar ta haihu ta fita daga idda. Ko yanzu aka sake ta bayan awa ɗaya ta haihu, shikenan ta gama idda. In mijinta ne ya rasu ta gama ta kaba. Shine wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. To waɗannan su ne kashe-kashe guda uku. In dai mace tana cikin kashi na farko, ko da tana shan wani abu na planning wanda ya dakatar mata da al'adar ta, sai ta jira har al'adar ta dawo. Ko yadda ta je ta sha ƙwaya al'adar ta tsaya, sai ta je ta kuma shan wata ƙwayar al'adar ta dawo. Amma dai ba za ta shiga cikin alla'i ya isna ba, ba ta cikin alya'isat. Ko tana cikin wanda suka fidda ƙauna, ba ta ciki, ba ta cikin kuma wallahi lam yahidna, ba ta cikin yara ƙanana. Saboda haka kaga tunda ba ta cikin wannan, to tana cikin kaso na farko, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Saboda haka ko ta zauna ta jira har lokacin da maganin ya daina aiki al'adar ta dawo, ko kuma yadda ta je ta sha maganin ta tsaya, sai ta je a bata maganin kuma ya dawo. Amma dai dole da abin da za ta yi idda, ba za ta tashi zuwa ƙasar abin nan ɓangaren da ba nata ba, ba canza mata gida ba saboda kawai ta sha ƙwayoyin planning. Wannan ƙwayoyin planning ba su canza mata gidanta ba, gidanta shine kasan farko, a nan take.